Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna da alheri ya kai muku. Kamar yadda ku duka kuka ji ko kuka gani, wasu bidiyoyika suna ta yawo wai na hari da aka yi ma sojawanmu a Sigidin, suka ce frontier tsakanin Niger da Libya. Zan mu yi magana bisa wannan abun. Daga Mali, sojawan Mali 82 nan da 'yan ta'adda suka sake sun isa Bamako. Daga Difa kuma wani ƙoƙari wanda CNSP yanzu hukuma suke yi, wanda abun nan fa da kamata ya a ce an yi shi ne tun lokacin Baba Tanja, amma da aka musu juyin mulki, wanda suka yi riƙon mulki bayan shi suka yi watsi da abun. Yanzu CNSP sun fara dawo ma 'yan Difa haƙƙinsu da kuma ziyaran Prime Minister Ali Lamine Zeine a Tchirozérine. Da farko dai a Sigirin, tun jiya na san kowa yana bincike ga menene ya faru, kuma 'yan yaɗa labari ko 'yan social media kowa yana gudu ya faɗi ga abun da ya faru ko kuma menene ya faru. Ni 'yan uwa ban san komai ba abun da ya faru a Sigidim. Na san da cewa an kai hari. Data kin harin nan ba ni da shi. Kuma bidiyon da kuka ga na yawo, bidiyo ne ina ga huɗu ko uku, su ne a duka wata group ko ta WhatsApp ko kuma wasu masu ɗora a social media suke ɗorawa, kowa yana faɗin abun da ya ga dama. Abu ɗaya ne da na sani, wai ba a Sigidim ba ko ma a ina ne, sojawanmu suna ƙoƙari su kare ƙasarmu Nijar dare da rana. Hukuma tana ƙoƙari ta ɗauki sojawa, kun gani tun da zuwan su wa'innan bayan Allah ba a dakatar da ɗaukan sojawa ba duka daban-daban, sannan kuma sayan kayan yaƙi, suna ƙoƙari su siyo kayan yaƙi don insha Allah tsaro ya tabbata. Banda yaƙi da bindiga, hukuma tana ƙoƙari kullum ta riƙa zama tana tattaunawa da 'yan ƙasa. Akwai babban ma'aikata ta Niger, Haute Autorité pour la Consolidation de la Paix, babban ofishi wanda yake kula da tattaunawa zaman lafiya, yana shiga gari da ƙauye da a riƙa tattaunawa tare da 'yan ƙasa. Kuma mun gani cikin aikin shi da abokanin hulɗa, ƙabilu da ƙauyuka, kullum ana zama a sasanta. Wannan shine abun da na sani. Hukuma da sojawa suna ƙoƙarin su don su tabbatar da cewa Nijar kinmu an tsare ta, an kare ta. Muke yi ma sojawa kullum fatan alheri. Abun da ya faru a Sigidim, hukuma insha Allah ta hido mana bayanin abun da ya faru. Mu ci gaba da yi ma sojawan mu addu'a, Allah ya ɗora su a kan 'yan ta'adda ko da yaushe. Kuma 'yan uwa, mu nisanci yaɗa hotuna na harare, tunda wannan abun ba wai su ne za su kawo tsaro ba, ba su ne za su kare 'yan ƙasa ba. In mun ga wani labari mara daɗi, an kai ma sojawa hari ko an kai hari a ƙasarmu, abun da ya kamata mu yi, mu yi addu'a na cewa sojawan mu su yi nasara don ƙasarmu insha Allah ta yi zaman lafiya. Kuma insha Allah dai kam in akwai wasu labari daga hukuma, kun ji daga gare mu. Idan mun faɗa Mali, soji 82 nan wanda suke hannun 'yan ta'addan FLA, wanda aka ce tun lokacin da aka yi hari na Abril 25 ga watan Abril kenan an sake su, bayan ita ma Mali ta saki soji ɗaya, wannan bayani ne daban. Wayannan sojawan 82, hafsashin rundunar sojawan Mali ya tarbe su a Bamako kuma ya jinjina musu na jimurcewa da suka yi, ya gode ma famin su na haƙuri da suka yi, ya gode ma 'yan ƙasa su ma na kamawa da suka yi, ya jinjina musu, kuma ya alƙawali ga duka 'yan Mali na cewa sojawan Mali za su yi ƙoƙarin su gaba ɗaya don su tabbatar da tsaro, kuma in akwai wasu sojawa a hannun wasu 'yan ta'adda, za su yi hanyoyi, za su bi hanyoyi don su hiddo su. Ya kirawo 'yan Mali, kuma ana ya kira duka 'yan ƙasashen AES na cewa duka wanda suke riƙe da 'yan ta'adda da bindigogi suna yaƙan ƙasansu, wanda ya ce 'yan Mali ne, ya ce to su san da cewa har yanzu ƙofa a buɗe take, Mali tana karɓar 'yan ƙasanta wanda suka aje kayan ta'addanci. Ya ce kuma wanda suka ɗauki kayan yaƙi wanda ba 'yan Mali ba ne, sashen rundunar sojawa Mali ya ce su bar musu ƙasa, tunda Mali ba za ta yi shiru ba, za ta bibiye su har ta ga ƙarshen su. Ya kira 'yan ƙasa da su ci gaba da ba da goyon baya da kama ma sojawa da tona asirin 'yan ta'adda, don hannu da hannu na 'yan ƙasa da sojawa su kare ƙasa. Wannan kira ne ya yi ma 'yan Mali, kuma in mun diba halin ƙasashen mu na gaba ɗaya kenan, kira ne ga duka 'yan ƙasarmu don mu kama a tabbatar da tsaro a cikin ƙasarmu Nijar. Muke fatan kullum tsaro ya ci gaba da ƙarfafawa a Mali kin, a Nijar, a Burkina kin, a Nijeriya, a cikin duka ƙasashenmu na Afirka bi iznillah. Firayim Minista Ali Lamine Zeine, bayan ya gama babban biki da aka yi na fara ramin neman man fetur a wajejen Kafra, ya isa a Tchirozérine, a inda ya halarci wata al'ada Ta addini wanda suke kiranta ta Hajara. Abu ne wanda musulmi da malumai suke nisantar duka wasu jin daɗi na rayuwa, su je su zamna a yi sallah, a yi addu'a. Wannan abu ne wanda ana yin shi a wajejen Treasury. Prime Minister tare da babban tawagan shi suka isa a wurin, da manyan sojawa su ma suka halarci wannan abu mai muhimmanci na addini, kuma wani al'ada mai muhimmanci ga duka mutane, abu wanda yake ƙarfafa har ma zaman lafiya. Mu gani na cewa manyan ministrorinmu, manyan ma'aikatanmu, har ma mun ga shugaban ƙasa da kanshi, in sun yi tafiya ba su mantawa da su biya wuraren mutane ko a ƙauyukan ko a gari, don su zamna da su, don su tantamna da su, su ji daga gare su, kuma su ƙara tabbatar musu na cewa Niger ta kowa ce insha Allah. A ƙarshe kuma daga Difa, mun gani gubernar kin Difa ya je ya diba wuri na Nigelec inda ake installer na groupe électrogène, manya-manyan groupe wanda za su ba Difa wutar lantarki. An yi satuttuka ko ma mu ce watanni wanda akwai wasu groupe électrogène, groupe groupe na Difa suka ɓace. Gubernar kin Difa tun lokacin ya yi kira ga shugaban ƙasa, kuma muka gani ba tare da an jima ba groupe manya na samun wutar lantarki sun isa a Difa. Yanzu gashi nan muka gani bayan sati 3 da aka yi aiki, daga bakin gubernar da kanshi ya ce cikin wayannan 'yan kwanakin 'yan Difa za su fara ganin canji. A wannan harkan samun wutar lantarki akwai harkan kula da Difa wurin harkan bunƙasa arziki, akwai harkan kula da Difa wurin ba matasa aiki, mun gani grande irrigation da aka fara, akwai harkan kula da Difa a sama musu isassun ruwa, akwai babban château da ake yin shi wanda wajejen September zai ƙare. Wannan abun na kula da Difa abu ne da ya kamata a ce tun lokacin Baba Tanja, lokacin da aka sa yarjejeniya na samun petrol a wajejen Agadem, aka yarjejeniya a kula da 'yan Difa, bunƙasa arziki, kula da lafiya, wutar lantarki, ruwan sha, kula da yanayinsu, kula da matasansu. Bayan da aka yi ma Baba Tanja juyin mulki, wanda suka zo mulki bayan shi suka manta da Difa, suka yi watsi da duka wasu convention da wasu takardu da suka sa wanda ya kamata a ce 'yan Difa an kai musu haƙƙinsu, suka yi watsi da wannan abun. Yanzu alhamdulillah mu gani na cewa CNSP sun dawo sun kula da jihar Difa, kuma yanzu gashi nan suna ƙoƙari su maida ma jihar Difa haƙƙinta da aka ci mata shekaru da yawa. Kuma a cikin duka faɗin ƙasa mun gani na cewa dai kam CNSP da hukuma suna ƙoƙarin su don su gyara tafiyan ƙasa, don su sauƙaƙa rayuwar 'yan ƙasa. Muke fatan insha Allah cikin shekaru masu zuwa Nijar kinmu gaskiyan kula da 'yan ƙasa a cikin kowane fanni ya zo, musamman ma tsaro da adalci da kula da 'yan ƙasa, musamman ma matasa da mata. Abinci alhamdulillah gashi nan komai yana bayyana, wutar lantarki ƙoƙari suna yi, ruwan sha forage ana nan ana ta ƙoƙari, har Zinder da kanta ana neman a sama mata solution. Muke fata insha Allah cikin shekaru mai zuwa mu gani canji na kirki insha Allah. Ƙarshen labarunmu na yau kenan, sai mu haɗu da ku da sauran labarun. Allah ya kama mana insha Allah, Allah ya sa mu dace.